Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 34. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu, dukansu suna da alaƙa da juna. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine bayyanuwar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a yau a gidan talabijin yana mai watsi da abin da gwamnatin sojan Nijar ta nema ga jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté da ya fice daga cikin ƙasar, inda gwamnatin sojan Nijar ɗin ta nemi shi jakadan ƙasar Faransa da ya fice a ranar Juma'ar da ta gabata, inda a yau ne, yau Litinin ɗin nan, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya fito yana mai watsi da wannan kira. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yanda 'yan ƙasar Nijar maza da mata suka ci gaba da fitowa suna gangami a Yamai domin ci gaba da nuna goyon bayan su ga gwamnatin sojin Nijar gami da kin amincewarsu da ci gaba da zaman wato jakadun Faransa da sojojin Faransa a cikin ƙasar ta Nijar. Yayin wannan taro sun faɗi maganganu da hujjoji da dalilan da yasa suke goyon bayan gwamnatin soji game da kin jinin Faransa, saboda suna tuhumar Faransa da manya-manyan abubuwa kamar yadda za ku ji daga bakunansu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kansu a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu tsunduma cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta ciyar da waɗanda suka shiga cikin halin tsanani da kuma marayu a cikin waɗannan kwanakin. Daga jiya zuwa yau mun yi rabo na wato ko taliya da kuɗaɗe, inda muka raba wa wasu mabukata taliya katan 9
tare da kuɗi kimanin naira 40,000.
Total ɗin kuɗin da aka kashe daga jiya zuwa yau
ya kai kimanin naira 115,500.
Wanda abin da ya rage mana asusu yanzu muna da kuɗi kimanin naira 310,000. Wannan iya abin da ya shafi yanzu kenan, banda abubuwan da aka kashe waɗanda mu muku bayanin kasafin su a baya. A bari mu sanya muku wani ɓangare na bidiyon waɗanda aka yi wannan rabo tare da jin jawabin godiya daga wajen waɗannan bayin Allah.
Allah ya masa rasuwa kuma yana da ɗan yawan iyali, gashi yanzu mun zo mun kawo musu taliya katan guda tare da kuɗi naira 8,000.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya albarka a ciki.
Miƙa mata, miƙa mata wannan. Nan kuma kuɗi ne naira 8,000 ga su nan. Eh, a ɗan yin ce fa ne.
Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da Allah ya ja kwana.
Amin ya Allah. Amin.
Allah ya ja
Taliya da kuɗi.
Wannan da kuke gani magidanci ne da nauyin iyali a kansa, sai dai ya haɗu da rashin lafiya da take hana shi fita neman abinci, shine muka kai masa tallafi har gida.
Allah ya saka da Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara.
Kamar yadda wannan shi kuma makwabcinsa ne, shi ma yana da nauyin iyali, yana fama da rayuwa, muka haɗa su gaba ɗaya muka ba su tallafi.
Tallafi ne daga gidauniyar Alfurqan, taliya ce da kuɗi, kuna gani.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Tallafi ne na wannan gidauniya, sun samu taliya katan ɗaya da kuɗi naira 10,000 za su raba a tsakaninsu, ga su nan dukansu magidanta ne masu iyali.
Godiya ga wayannan bayin Allah da Allah ba su ikon taimakawa 'yan uwa, musamman ma halin da ake ciki. Muna addu'a Allah ya ƙara arziki, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma Allah ya ba da kyakkyawan sakamako duniya da
Alhamdulillah, wanda kamar da kuke gani nan shi ma taliya ce guda ɗaya za mu miƙa da naira 10,000 za a ba waɗannan tallafi insha Allah ta'ala.
Da 1,000, bismillah.
To Allah, an gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya kai mu aji.
An gode, Allah saka da alkhairi. Taliya ce katan ɗaya da 1,000.
Sanya alkhairi, Allah ya sa a maimaita.
An gode madalla, Allah ya saka da alkhairi, ga taliya ga 1,000 an ba mu, Ubangiji Allah ya ƙara fifitawa. Mun gode, mun gode, godiya ce muke yi. Kullum ana kawo mana, ana kawo mana, Allah ya ƙara buɗi.
Wannan shine yanda al'amarin ya kasance, kuma insha Allahu ta'ala a gobe akwai wani rabon da za mu kuma yi. Baki ɗaya waɗannan da kuga an yi wa rabo waɗanda ke cikin tsananin buƙata ne, wanda ina tabbatar muku daga cikin waɗannan mutane akwai waɗanda a lokacin da muka ba su wannan abinci ba su da abin da za su dafa, wasu ma sun ɗauki kwanaki ba su dafa abinci ba. Allah kaɗai san irin addu'o'in da ake muku. Akwai waɗanda ma suke kiran mu su yi muku godiya, su yi muku fatan alkhairi, waɗanda ba su aka ba ba, amma sun ga an ba mabukata sun ji daɗi saboda an cire waɗanda ke cikin baƙin ciki daga cikin damuwa. Ga waɗanda ke son ci gaba da tallafa a cikin wannan gidauniya suna iya sakawa a cikin asusunmu guda biyu, ko asusunmu na Jaiz Bank ko asusunmu na First Bank kamar da kuke gani a rubuce.
Asusu na farko First Bank, Abubakar Zubairu, 20 19 25 44 12, 20 19 25 44 12. Asusu na biyu shine Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, 000 43 23 691, 000 43 23 691.
A yau Litinin ne shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana a gidan talabijin na Faransa yana mai kirari da cewa yana nan a cikin Faransa, zai ci gaba da zama a cikin ƙasar duk da irin matsin lamba da yake fuskanta daga gwamnatin soji ta ƙasar Nijar, tare da jaddada goyon bayansa ga jajircewar Bazoum Muhammad game da kin saka hannu akan takardar murabus daga shugabancin ƙasar ta.
Jakadan Faransa a Nijar
Donc je pense que notre politique
Yake cewa na yarda da cewa manufarmu daidai ce domin ta dogara ne akan jajircewar shugaba Bazoum da kuma ƙoƙarin jami'an diflomasiyya da jakadan mu a Nijar, wanda zai ci gaba da zama a ƙasar duk da matsin lamba daga shugabannin juyin mulki da yake fuskanta waɗanda ba mu san da zamansu ba, kuma muna goyon bayan shugaban da bai yi murabus ba. Sai in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar da kuka saurari waɗannan jawabai na Macron, na san ba zai ɓoye a gare ku ba ku gano dalilin da yasa Macron ya ce jakadansa zai ci gaba da zama a cikin ƙasar Nijar, sannan yana jaddada ƙara goyon baya ga Muhammad Bazoum akan kin saka hannu akan takardar murabus. Abu ne a fili cewa Macron ya faɗi waɗannan maganganu ne saboda a wajensa wannan gwamnatin sojan ba ta da hurumin da za ta kori jakadansa daga cikin ƙasar, domin a wajensa ba halastacciyar gwamnati ba ce, gwamnati ce da ta yi ƙwace. Har a yanzu fa wai a wajen Faransa, a wajen Macron, Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar. Shi yasa ma ya ce ba su san da zaman waɗannan gwamnatin sojin na ƙasar Nijar ba, ba su kira su da suna gwamnatin soji ba, sai suka kira su da 'yan juyin mulki. Sannan kuma daga cikin maganganunsa ya ce yana ainihin goyon bayan Bazoum akan kin saka hannu da ya yi akan takardar murabus. To abin tambaya a nan shine, yayin da ya zama da cewa gwamnatin sojin Nijar ba ta da hurumin korar jakadun Faransa a wajen Faransa, shin tana da hurumin da za ta iya amfani da ƙarfin tuwo domin korar waɗannan jakadu daga cikin ƙasar? Idan ta yi amfani da ƙarfin, menene abin da ka iya biyo baya? Amsa a nan shine, a yanda tsarin doka ya tanada, duk lokacin da aka ce ga wata gwamnati da ta ainihin yi juyin mulki ba tare da wancan tsohon shugaban ƙasa ɗin ya saka hannu ya ce ya ajiye aiki, an tarsasa shi ya ajiye ba, to fa a diplomasiyance za a iya ɗaukar kamar wancan shugaban yana nan a matsayin shugaba. Wataƙila wannan shine sirrin da yasa su kansu suke tsare da Muhammad Bazoum. Inda zai saka hannu akan takarda cewa yayi murabus, shikenan magana ta ƙare. Faransa ba ta da wani iko da ita da sauran ƙawayenta ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, sai dai kawai idan yaƙi take so ta yi da Nijar. Amma har yanzu tana da guntuwar hujjar cewa Muhammad Bazoum shine shugaba saboda bai saka hannu ba. To wannan dalilin ne yasa Faransa take ganin waɗancan gwamnatin soji ba su da ikon su ce jakadan su ya tashi, domin har yanzu su ba su san da zaman su a ƙasar ba, Bazoum shine shugaba ko bai ba shi ba da umarni ya ce su tashi ba. Haka zalika Faransa tana ganin tana da dama a dokar alaƙar ƙasa da ƙasa, idan gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta yi amfani da ƙarfi, to Faransa tana da hujjar hukunta Nijar akan wannan abu, ko dai ta hanyar ta yi amfani da ƙarfin soji domin ɗaukar fansa game da jakadanta da aka kashe, domin a wajenta waɗanda ba gwamnati ba sun zo sun kashe jakadan da gwamnati halastacciya ta tabbatar da shi. Wannan ba ita ce hujjar Faransa na cewa jakadan ta yana cikin ƙasar. Sai dai daga ɓangaren ita gwamnatin soji, shin za ta yi amfani da ƙarfin? A gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta ci gaba da matsin lamba ga jakadun ba tare da ta cutar da su ba don ta ga sambar ƙasar. Kamar da rahotanni ke cewa a halin yanzu a gwamnati ta katsewa jakadan Faransa wuta da ruwa da dukkan wani abu wanda yake buƙata wanda ba zai iya same shi ba sai ta hanyar gwamnatin ƙasar. To haka irin wannan matsin lamba din shine wanda zai iya kai shi jakadan da ya fice, musamman kamar da rahotannin suka nuna gwamnatin Nijar din ta ci alwashin cewa za ta sa ido akan dukkan wani kamfani ko wata ƙungiya da za su yi katsalandan na su baiwa waɗannan jakadu na Faransa wutar lantarki ko ruwa ko abinci ko wasu abubuwa waɗanda za su taimaka masu su ci gaba da rayuwa a cikin Nijar. To bisa wannan kenan matsin rayuwa zai isa su jakadun su gudu da kansu ko da Faransa bata ba su izini a hukumance da su gudu ba. Bari kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine yanda 'yan ƙasar Nijar ke ci gaba da gabatar da zanga-zangar nuna goyon bayan su ga gwamnatin soji tare da nuna adawar su ga zaman jakadu da dakaru na Faransa a cikin ƙasar. Inda za mu ji wani abin mamaki daga bakin ɗaya daga cikin masu magana da yawun 'yan ƙasar cewar yana daga dalilan da yasa suke kin jinin zaman Faransa a cikin ƙasar su suke neman ta fice shine ɗaurewa ta'addanci gindi. Zargin da suke wa Faransa shine abin da ke faruwa na ta'addanci da dukkan abin da yake zama zagon ƙasa ne ga tattalin arzikin ƙasar, Faransa suke zargi da ɗaurewa hakan gindi. A cewar mai jawabi, ƙasar Mali ta gurfanar da Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta tuhume ta, ta bijiro da hujjoji cewa tana da hujjoji akan cewa Faransa ita ke ɗaukar nauyin ta'addanci da ake yi a yankin Sahel. Kashe-kashe da ake yi a Nijar da sauran yankuna na ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, ƙasar Mali ta bijiro cewa tana da isassun hujjoji da za su tabbatar cewa Faransa ita ce take shigo da waɗannan ayyukan ta'addanci cikin ƙasa. An gayyaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta gayyaci Faransa, amma kuma Faransa bata zo ba, kamar yadda za mu ji daga bakinsa.
Yau kun san tun lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, Niger ta shiga cikin wani sabon salo wanda ta ce yau alaƙarta da Faransa tana so ta yanke wannan alaƙa, domin alaƙar da take tsakanin Niger da Faransa alaƙa ce ta yaudara, alaƙa ce ta cuta. Don haka dakarun Faransa wanda suke nan a Niger, wanda da sunan yaƙi da 'yan ta'adda suka zo, kuma alhali mu tun wanda suka zo har zuwa yau babu wani ƙoƙari wanda muka ga sun kai wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Yau hukumomin musabi sun ba su wa'adi na tsawon wata guda wanda zai ƙariya a 2 ga watan Satumba. Kuma mun ga Faransa yau ta ce kamar ba za ta yarda da wannan wa'adi ba, domin a ganinta kamar hukumomin na yanzu masu ikon yanzu kamar ba su da wani dalili, su kuma ba zaɓensu an kai ba. Don haka kenan yau su ba su amsa wannan kira, sun ce za su ci gaba da zama, alhali mu 'yan ƙasar Nijar, alhali hukumominmu mun ce yau ba musu wannan zaman da dakarun sojan Faransa suke yi cikin ƙasarmu. Tunda an ce Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ƙasa ce mai cin gashin kanta. Kenan yau ba shi yiwa, tunda mun ce ba musu, ba shi yiwa yau a kawo muna dakarun ƙasar Faransa a aje muna su a nan birnin Yamai da muke ciki. Alhali tun wanda suka zo har zuwa yanzu, har yau ba mu ga unhwanin da sun kai ba a kamar alƙawalin da sun ka ɗauka na yaƙi da 'yan ta'adda. Don shi ne muke ce ma 'yan Nijar, muke ce ma hukumominmu, yau ya kamata lokaci ne ya kamata ya zo wanda duka 'yan ƙasa ya kamata su haɗe kansu. Kowa ya kamata shi dibi alƙibla guda. Mu mun rance 'yan Nijar mun ce yau ba mu son dakarun Faransa, ba mu son su yau, ba mu son su gobe. Kuma insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarin mu duk abin da ya dace mu yi shi don mu ga mun cimma gurin wannan na korar dakarun Faransa daga ƙasar mu ta Nijar. Domin yau Faransa ya kamata ta gane duk abubuwan da take na minahici, na makirci, na munaƙisa, yau duka 'yan Afirka sun gane shi. Sun gane shi domin Mali nan ƙasar da an ka koro wannan dakaru suka zo nan ga, sai da sun ka kira Faransa gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, sun ka ce suna da ƙwaƙƙwaran kama hujjoji wanda Faransa tana goyuwa baya ga 'yan ta'adda wanda suke kashe al'ummarmu, wanda suke kashe 'yan uwanmu, wanda suke kashe sozawanmu. Ai kun ga abun da Faransa ta yi. Faransa har yanzu, har ila yau, Faransa ba ta amshi wannan kira ba gaban ƙungiya ta duniya, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan wannan yana tabbatar mana cewa Faransa duk cikin abun da ta kai batar gaskiya. Duk wannan tashin hankali da ƙasashenmu suke ciki, Faransa.
Muna godiya, muna godiya da ƙoƙarin da kuka yi, wannan taro da kuka yi da ba a taɓa yi ba.
Yawa musamman zuwa ga wannan ƙasar mu ta Nijar. Wannan dai fitowa shi yasa al'umma na Fabirgi su ma da ke cikin gundumar Boboye ba a bar su baya ba. Su ma sun fito ne don kawo nasu gudunmuwa da goyon baya zuwa ga wannan babban majalisa na ƙasa mai kula da kariyar ƙasa kuma da ƙwace incin ƙasarmu, wanda ke da jagorancin General Abdurrahman Tchiani.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Yanzu abubuwa guda biyu ne masu kishiyantar juna. Daga ɓari ɗaya, 'yan ƙasa kamar da muka gani sun yi bojo, sun fito kwansu da kwarkwatar su, sun cika filayen wasanni, suna ɗaga tutoci tare da kira ga ainihin ƙasar Faransa da ta fice daga cikin ƙasar. Yayin da a gefe ɗaya ita kuma Faransa ta turje ta ce jakadan ta yana nan, kuma har yanzu Bazoum shine shugaban ƙasa. Shin menene abin da ya kamata ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar? Menene hukuncin da ya kamata sauran ƙasashen duniya su goya baya? Ra'ayin 'yan ƙasa, domin ita kanta demokuraɗiyya an gina ta ne akan ra'ayin 'yan ƙasa. Idan 'yan ƙasa suka haɗu akan cewa ga wanda suke so suka zaɓa, to wannan shine cancanta ya zama shugaba. To yanzu kuma an hamɓarar da wancan shugaban, gwamnatin soja ta kafu, kuma ga irin zanga-zangar da 'yan ƙasa suke yi, da yawa suna zagin Faransa, har da ma inda za ga ana taka tutar Faransa ɗin, suna neman su fice su bar musu ƙasarsu. Wanda hakan yake baka hasken ko da cewa aka yi adawa ai zaɓe, to da wahalar gaske wani wanda ake zargin cewa yaro ne na Faransa ya ci zaɓe a cikin ƙasar.
Ina tabbatar muku, ko da a ce shi kansa Cani ne zai ce ya ba da dama za a yi zaɓe kuma zai fito zaɓe, ina ganin mafi yawan 'yan Nijar za su zaɓe shi ne, ba za su zaɓi wani wanda ba shi ba, domin suna ganin shi ne wanda ya zo ya ceci ƙasarsu. To idan haka ne, menene abin da ya rage wa Faransa sama da Faransa ta ɗaga ƙasar Nijar? Idan 'yan ƙasa sun ce ba sa son zaman Faransa a cikin Nijar, menene dalilin da sa Faransa ta ci gaba da zama a cikin ƙasar? Ba a yin dole, ba a yin hulɗa tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa bisa dole. Ba a yin dole, ba a hulɗa tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa bisa dole. Sannan idan har Faransa ba wani abu take samu da alfanun kanta a cikin Nijar ba, idan har zargin da ake mata na cewa tana tanɗe tattalin arzikin Nijar, tana haddasa fitinu, tana amfani da ganimantar waɗannan fitintunu wajen tanɗe arzikin Nijar, idan har ba wannan tuhumar, menene ribar Faransa na cewa dole sai ta zauna a cikin ƙasar da 'yan ƙasa suka ce ba sa yin ta, ba sa ƙaunarta, suke taka tutarta, suke kira, suke zaganta, suke kira ga jakadunta da su fice daga cikin ƙasar? To duka wannan yana nuna maka yanda Faransa dai kullum abin ɓoye yake ƙara fitowa fili. Abin da zai iya faruwa a ƙarshe shine dai ƙarshe dole Faransa sai ta haƙura, domin alamu sun nuna cewa Nijar tana ƙara samun ɗaurin gindi daga manyan ƙasashen duniya na Turai, har da ƙasar Amurka, irin su Germany, irin su ainihin Italy da sauransu, waɗanda duka waɗannan ƙasashe ba sa goyon bayan amfani da ƙarfin soji. Ita kuma Faransa yanzu duk wata dama ta kubuce mata sama da damar amfani da ƙarfin soji. To kaga yayin da ƙasashen duniya ba su goyi bayan ta ba, in ta ce za ta yi amfani da ƙarfin sojin, za a ƙyale ta? In ma kuma an ƙyale ta, shin Mali, Burkina Faso da suke da ɗaurin gindi daga Rasha da ita kanta Rasha za su sa Faransa ido? Hatta ƙasar Turkiya tana da ƙudurin cewa idan Faransa ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, za ta hana ta. To kaga kenan abin da Faransa ke ƙoƙarin yi, ƙoƙarin tsokalo sama da kara ne. Don haka yanzu gaba ɗaya duniya tana cikin wani kwale-kwale wanda yake tafiya akan ruwa, wanda wannan ruwan shine Nijar. Idan aka ƙyale Faransa ta fasa wannan jirgi, to ta dalilin Nijar duniya za ta iya nutsewa a cikin duniyar yaƙin duniya na uku. Idan aka kame hannunta, za a zauna lafiya. Da haka ya rage na ƙasashen duniya da su gargaɗi Faransa su bi hanyoyin da suka dace domin janye ta daga kan wannan ƙuduri nata na haddasa fitina. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.